Ga Kaftan TV na Hausa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Wato da fatan kuna tare da mu, kuna bibiye da mu, kuna ganin yadda shirin namu ya faru tun daga farko har zuwa yanzu, inda muka kawo muku sharhin jaridu. Yanzu kuma lokaci ne da za mu gabatar da bakon namu a daidai wannan lokaci, wanda ba kowa ba ne illa wannan kasurgumin ɗan kasuwan nan wanda kuka an saba ganin shi a wannan gidan talabijin namu mai albarka, wanda mai suna Honorable Habib Gajo. Barka da shigowa cikin shirin namu a daidai wannan lokaci.
Ka san ka rage wasu mukamin, sunan shi Alhaji Honorable Malam Akramakallahu Habib Gajo.
Duk dai.
Wanda duk ɓangaren da aka taba kuma shi haka ake son dan adam, duk gurin da aka taba ka yanzu ɓangaren kasuwancin ne in ka taba nake gaya maka nan sai kai awa 48 hours duk ɓangaren da ya ɗauko sai ɓangaren siyasan ne haka duka da sauransu.
Ana lecture a kai kuma.
To Honorable, muna maka barka da zuwa.
Barka da.
A duba da cewar wato jiya kusan dukkanin wasu kafafen labarai na duniya ba abin da suka mai da hankali illa iyaka wato sun tattara komatsansu ne sun koma wato Amurka, duba da irin ganin yadda wato aka buga wasan a karke kuma wato Donald Trump ya kai ga yayi nasarar lashe zaɓe na wato ƙasar Amurka a da yanzu ya dawo wato a zagaye na biyu. Kusan a shirye-shiryenmu na baya mun taɓa wato yin shiri da kai wanda ka ba da haske, amma wasu suna ganin cewar hasken da ka bayar yanzu dai lokaci ne yayi wanda yake gashi mun gabatar da kai. Yaya ka kalli tun yaƙin neman zaɓe da aka har shi fa Donald Trump ɗin an taɓa wato mamayin shi aka je kashe shi, amma dai an same shi a kunni, Allah ya tsirtar da shi, gashi dai yanzu ya dawo shugaban ƙasa wato a karo na biyu. Shin wannan sakamako ya zo maka da mamaki?
To alhamdulillah, ni kan bai zo mini da mamaki ba. Saboda idan kana bibiyan siyasan duniya za ka gane wurin da akalan waɗansu manyan ƙasashe kamar irin su ita kanta Amurka da Faransa da Ingila, lalle su ne kake ganin suna samun wani yanayi na siyasansu, kuma siyasansu yana suna ɗora siyasansu ne akan na farko tattalin arzikin ƙasa, na biyu ƙarfin soja da tsaro, na uku suna mai da wannan ɗinsu akan ci gaba da ci gaban al'umma da samar da ma al'umma ƙasa mai kyau. To waɗannan ƙasashe guda uku su ne zaɓensu yawanci yake ɗaukan hankalin jaridun duniya. Amma kaga yanzu misali kaga kamar Rasha, in za ta je zaɓe dama an san wa zai ci.
Kana nufin Putin ne kawai zai ci.
Idan China ne za ta je zaɓe, ka san waye zai ci. Idan Japan ne, ka san wa zai ci.
Gaskiya ne.
Don a Japan akwai wannan ɗinsu, wani prime minister ɗinsu Abe, sai da ya kai shekara 60 yana mulki kuma a jam'iyya ɗaya. Kaga wannan bai zai ɗauki hankalin duniya ba ko jaridun duniya. Misali kamar Turkey, su ma zaɓensu baya ɗaukan hankalin duniya, tunda duk yadda kai kasan shi Erdogan shi zai sake dawowa, ko ya dawo a prime minister ko ya dawo a president. Ka gane ai, ya danganta da yadda ke wannan. To abin da ya sa waɗannan ƙasashe ake zaɓen su yake jan hankalin jaridun duniya shine suna fitar da ainihin gundarin abin da yake damun duniya gaba ɗaya. Ka gane ai. Na biyu suna duba ya tattalin arzikinsu yake, ya hawan farashi yake, ya rashin aiki yake. Ka gane ai, yana samuwa ko yana karuwa ko yana wannan, zaka ga sun fi karkata a wannan ɓangaren. Yanzu misali kaga abin da ya kada, abin da ya sa Obama ya ci zaɓe a wannan lokacin, Gwamnatin Bush tana ta yaƙi ta Amurka ta rasa tattalin arzikinta ya faɗi har suka shiga recession. Obama ya yi amfani da wannan ya kada John McCain. Obama da ya zo ya haɓaka tattalin arzikin shi ma, suka yi da Mitt Romney, ya kada Mitt Romney saboda ya samar da aiki, ya yi wani abin da ake kira healthcare wannan package da dai sauransu, ka gane ai? Ya samar da gidaje, ya samar da ayyuka da dai sauransu, ya bunƙasa tattalin arzikin Amurka. To amma kafin ya sauka, saboda ya shiga yaƙi da ƙasashen duniya, sun zo suna ba ma irin ƙungiyoyi wadda ake zargi na cewa na 'yan ta'adda ne, suka rinka ba su kuɗaɗe kamar irin su ISIS, su Al-Qaida, su An-Nusra Front, su Boko Haram, su wane ne da dai duk sauransu. Wannan ana ganin kamar nan take kitsawa har ta zo ta shiga Libya ta kada Gaddafi, ka gane ai, da dai sauransu. Duka an ga yadda aka yi su Egypt, su Yaman, su wane ne, duk a nan Obama ya dinga kashe kuɗi wadda ta shiga recession, abin da ya kawo Donald Trump kenan. Wadda a wannan lokacin Donald Trump shi kuma kamfen ɗin da ya yi cewa America ita ce farko kuma dole America ta zama great, tafi kowace ƙasa.
A duniya.
Dalilin wannan, duk wanda zai yi kasuwanci da Amurka ya zo ya kasuwanci da Amurka. Makamai an daina ba ma shi. Idan ya zama shugaban ƙasa, bai zai ba ma ƙasar da ake ta'addanci makamai ba. Dala Amurka naira 100 ba za ta je ba. Sa'an nan bai zai sa sojojin Amurka su je su yi yaƙi a waɗannan ƙasashen. Ya yi kamfen da yawa kuma ya nuna yadda a ƙasar China take murƙushe kasuwancin Amurka, wato kayan Amurka yana da tsada, na China yana da arha. So idan China tana shigowa tana wannan ɗinsu, za su samu matsala. So ya yaƙi China ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasa. To amma abin da ya ƙara ɗaure ma mutane kai, sai gashi shi kuma ya ziyarci waɗansu shugabanni, ka gane ai, kamar shugaban ƙasar North Korea, wannan yaron Jim Jong-un, ya da shugaban ƙasar Rasha da China da dai sauransu, ka gane ai. Sai gashi ya haɗa wannan, har ma ya yi ma NATO barazana cewa duk ta tsokano yaƙi to ta tanada kuɗin da za ta yi yaƙin, Amurka ba za ta sa kuɗin ta yaƙi ba. To a nan ne aka samu sauƙin ta'addanci da yaƙe-yaƙe da wannan aka koma wannan. Hatta mu nan Najeriya, Donald Trump ya taimake mu a ta wurin yaƙi da ta'addanci. Lokacin Obama mun biya kuɗi, Jonathan ya biya kuɗi, aka hana mu makamai. Trump ya gayyaci Buhari ya zo, ya ce, "Me zan taimake ka da shi? Menene matsalar ƙasarka in taimake ka da shi?" Buhari dai bai iya ba da ansa sosai ba, da yake daga rashin lafiya ya tashi.
Cikakkiya ba,
Shine mai bashi shawara akan tsaro, Baba Gana Monguno, ya ce ai mun sayi makamai amma an yi blocking ɗin shi a majalisa.
Ba a ba mu ba.
Ya ce to insha Allahu za a baku makaman ku. A take ya tura ƙuduri majalisa, ya ce a saka mana makaman da muka biya, ka gane ai?
Makaman.
To daga nan nan ne muka samu su Tucano jet da dai sauransu da waɗansu manyan makamai da za mu yi amfani da su. To a 2020 Trump ya faɗi zaɓe, Amurka, Najeriya, wannan Biden kuma ya zo baya shiri da Najeriya saboda waɗansu dalilai nashi, irin ƙudurorin da suke kawowa irin na 'yancin ɗan adam, 'yancin 'ya mace, Auren jinsi da dai irin waɗannan Makamantan haka.
abubuwa dai makamantan haka.
To sai suka sama Najeriya takunkumin cewa duk makaman Amurka da suka sayar ma da Najeriya, kar ta yi amfani da su sai ta nemi izininta. Sa'annan kuma idan ta yi amfani da shi ta kashe wadda bai kamata a ce an kashe ba, ka gane ai, kamar civilian. To kaga civilian kuma ɗan ta'adda ai civilian ne.
Haka.
Ba soja ba ne. Ka gane ai? To kaga dokar ta yi tsauri. So dalilin da yasa gwamnatin Buhari bata iya ta yi amfani da waɗannan makaman ba, kuma har yau ba iya amfani da su ba. To Allah ya dawo da Trump, za mu ci zaɓe. Ita kuma Kamala Harris, abin da ya kada ita, wato tana ƙarfafa irin waɗansu al'adu kamar irin na zubar da ciki. Sai kana so, sai ma mace tana so za ta ajiye ciki, in ba ta so za ta iya ta cire.
Wato in ta yi za ta cire shi.
Ta cire shi. Sa'an nan kuma ta zo da irin waɗannan human rights ɗin na ƙarfafa auren jinsi da waye-waye, tana ganin kamar 'yancin ɗan adam ne. Sa'annan kuma ta yi maganganu akan addini ma. Akwai wani campaign ɗinta da ta je, aka ce Jesus Christ, ta ce ba a nan ba.
Ta ba da amsa.
Eh, ta ba da amsa.
Ita ba ta da addini ne?
Eh, ba a nan ba. To wai sani ne?
To.
Ka gane ai. So irin waɗannan manufofin nata, kuma ba ta da ƙwarewa a tattalin arzikin ƙasa, ba ta da ƙwarewa a diplomasiya da wannan. Su kuma 'yan Amerika dama sun san manufofin Trump tun kafin ma ya fara takarar shugaban ƙasa. Ka gane ai,
tun a zagayen farko.
Tun zamanin Bush na farko, tun su Reagan yake sukar abin da su Reagan suke yi. Ina gani wadda Trump ya yaba a mulkin shi shine Obama, ya yabe shi a first term ɗin shi. Daga baya a second term ɗin shi ya yaƙe shi, ka gane ai, har ya fito takara. To wannan shine mizanin da su suke ɗora siyasansu, national security, economy, da kuma wannan foreign policy and diplomacy. Ka gane ai, su a nan suke ɗora turbar siyasarsu.
Na'am, to idan muka koma misali shi Donald Trump, in ka kalli mafiya yawanci wato kamfen ɗin da ya Amerika, ya fi kambama cewar wato zai kori baƙi. Shin duk wani wanda ba haifan Amurka ba ya shirya cewar zai bar Amurka, ko akwai wasu ƙa'idoji ne wanda yake cewar sai ka cika waɗannan ƙa'idojin shine ka zama da cin ɗin za ka iya zama Amurka?
Eh, wato kasan shi bako kala-kala ne. Akwai bako da zai zo ya yi sana'a, ka gane ai. Akwai bako da zai zo ya nemi aiki, ka gane ai. Su kuma ƙasashen Turai ba sa so a rinka ƙwace musu ayyukansu, baƙi su rinka ƙwace musu ayyukansu. Na biyu kenan. Na uku, akwai baƙin da suke zuwa su zo su zama 'yan safaran ƙwayoyi da ta'addanci da karuwanci da shaye-shaye, ka gane ai. To irin waɗannan ne Trump yake cewa Zai kora.
zai kora.
Ka gane ai, irin matan da suke tsallakowa daga irin su Mexico da ina ne ta wajen bodojinsu, Canada, su wane ne, Su shigo ba takarda, ba a san yadda suke ba.
ba bisa ka'ida ba suke shigo musu ƙasa.
Daga ƙarshe sai ka ga kafin su samu wani aikin yi ko gidan da za su zauna da dai sauransu, sai sun yi karuwanci, sai sun yi wannan. In baƙin mutum ne, yawanci su sai sun yi safaran miyagun ƙwayoyi da kayan shaye-shaye. Shi yasa in ka je irin su club club da hotel hotel ɗinsu, duk wurin da ake shalholiya, za ka ga waɗannan baƙin sun fi yawa a wurin. Amma kaga irin baƙi 'yan Najeriya da yake duk ɗan Najeriya, don sun faɗa a Amurka ɗin, sun ce yawan 'yan Najeriya da suke Aiki a cikin gwamnatin Amurka da kamfanonuwan Amurka da kuma waɗanda suke da certificate, takarda ta ilimi, sun fi Black Americans wadda suke zama a wannan ɗin combine gaba ɗayansu ba. Duk African American, baƙin mutum, to a Amurka ɗan Najeriya, 'yan Najeriya sun fi su yawa a cikin ba da gudunmowar haɓaka
tattalin arzikin ita ƙasar Amerika.
Yanzu likitoci kawai idan za a yi ƙididdiga sai ka samu sun fi 5,000.
Wanda suke can.
Eh, in ka samu injiniyoyi da wane ne, sai ka samu kusan 10,000.
To mu nan Najeriya ba mu bukatan su ne?
To ai nan Najeriya ba ka ba da haƙƙi, ba ka biyan haƙƙi, ba a baka gida, ba a baka kuɗin gida, ba a baka lafiya.
Health insurance kenan.
Ba health insurance ɗin ma ta mutu.
To ina maganan kishin ƙasa na zuci?
Ka gane ai.
Eh.
To za ka yi kishin ƙasa
Ba ka ci komai ba.
Ba ƙasar ba za ta tanada maka komai ba. Kuma muna ganin yadda waɗannan tsofaffin azzaluman shugabanni suke karɓan mulki, suna murƙushe kowa da kansu kawai suka sani sai iyalansu. Mutane suna ta mutuwa ba su damu ba da dai sauransu. Amma mutum ɗaya ya mutu a Amurka, sai shugaban ƙasan wurin ya je, sai ya ba da, sai ya yi kalamai masu tausasa kwantar da hankali da sauransu.
na kwantar da hankali da zuciya.
A Ingila ma haka, a ko da yake Faransu ba su cika yin irin wannan ba, amma waɗannan ƙasashe guda biyu sun fi wannan. Abu yana faruwa yanzu yanzu nan. Akwai wani lokaci da Obama yake hutu a Hawaii, wurin da mahaifiyar shi take zama. Wani tsibiri ne, yana hutu a wurin, aka samu wani ɗan bindiga ya shiga ya harbe mutane. Obama ya yanke wannan hutun a wannan lokacin, cikin awa 2 yana wannan wurin da aka yi wannan ta'addanci.
Ƙasa da awa 2.
Ƙasa da awa 2. Amma mutum miliyan nawa aka kashe, a mutum 100,000 nawa aka kashe a Zamfara, Sokoto, Katsina da sauransu, Borno, Yobe, Maiduguri da ina ne.
Kaduna.
Kai waɗanda ambaliyar ruwa ma ya ci da dai sauransu. Ina ka taɓa ganin shugaban Najeriya ya je wurin? Kamar misali ka fara daga Obasanjo, ya suke ce mishi, Goodluck Jonathan da ya suke Buhari da shi kanshi Bola Ahmed Tinubu.
Buhari.
Dama dama ma shi Goodluck ya je yana yin kamfen aka yi bomb blast a Nyanya, wanda ya yanke wannan ɗin, ya dawo ya je ya ga abin da aka yi, kowa ya gan shi yana hawaye.
A lokacin.
A lokacin.
To amma shi wannan na Maiduguri, ai Tinubu lokacin ba shi a Najeriya.
Yanzu fa na ce maka fa shugaban ƙasar Amurka ya yanke hutun shi fa. To shi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ai ya taɓa yanke hutun shi, ya dawo ya naɗa Chief Justice of the Federation ya koma.
Kwanakin baya kenan.
Kwarai kwa. Sabon alkalin alkalan Najeriya.
Alƙalin alƙaliya.
Mace ce alkalin alkali. To ita ma ya je ya yi, ya yanke hutun shi, ya je mata wannan naɗin, ya sake komawa kuma.
Gaskiya ne.
So kaga abin da ya shafe su shi ya shafe su, ba abin da ya shafi talaka ba. Ko talaka zai kare sai dai ya kare. To irin shugabannin Amurka ba sa
wasa da irin wannan abun.
da Irin wannan abun.
Na'am, to yanzu muka ƙara koma America, akwai abin da ke damun wato Amurka da baƙi, musamman yaƙi da launin fata. Kana kallon shi Donald Trump yana da ƙwarewa, duk da jam'iyyar shi dama ta fi mai da hankali akan wasu matsaloli da suka shafi Amurka na cikin gida, sakamakon saɓanin jam'iyyar wato ita Harris, wanda tana mai da hankali akan wasu abubuwa da suka shafi wato ƙasashen waje, musamman abin da ya shafi a wato yaƙoƙi. Kana ganin wannan matsalan yaƙi da launin fatan nan, kana ganin Donald Trump zai iya bakin ƙoƙarin shi a kai?
Bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Babu wani bambancin launin fata da wani yake tunani wani abu ne daban.
Yau a ce kai ne, me zan yi kwatance da shi? Kai ne gawayi. Gawayi dai.
Ƙarshen baƙi kenan.
Bayan bakar ta kashe ma shi, in ka sa mishi wuta ma kamawa yake.
Subhanallah.
To in dai zai zo ya kawo ci gaba da tattalin arzikin Amurka a mulkin Trump, ka gane ai, zai yi. Ba ruwan shi da baƙin shi. Amma in dai za ka zo ka yi kasuwanci ko ka yi aiki ko ka yi yadda za ka ba da gudunmowa, bai da damuwa da irin waɗannan. Ka gane ai? Yanzu alal misali ana cewa baya son Larabawa, baya son wane ne. Ai yana hawa ƙasar da ya fara kai ma ziyara ita ce ƙasar Saudi Arabia. Kuma bai bar ƙasar Saudi Arabia ba sai da Saudi Arabia ta sayi makamai kusan na dala miliyan 100
a wurinsa.
A lokacin.
A wannan lokacin. To a wannan lokacin da suke fama da tattalin recession, makaman dala miliyan 100, biliyan 100 zai farfadar da tattalin arzikin Amurka. To shi irin shi ne. Ka gane ai?
Eh.
Irin waɗannan ƙasashe yake zuwa. Duk da ana cewa idan ka ba sa martaba irin ko kuma ɗaukan sarakuna da daraja, mun ga yadda ya sunkuyar da kanshi, sarkin Saudi Arabia ya sa mishi wata sarƙa.
A lokacin.
Ka gane ai? Wadda aka dinga kushe shi cewa ya je ya yi bowing ma sarkin Saudi Arabia da dai sauransu.
Sarkin musulunci.
Ya dawo Amurka ya ce musu, ku ba ku da hankali.
Eh?
Ya za ka yi sake da ƙasar da take arziki? Ai jawo ta kusa za ka yi.
Gaskiya ne, da amfana tare kenan.
Don a amfana tare. To na dawo da guzuri na dala biliyan 100 da muka sai da muka yi cinikin makamai da su.
Kowa sai ya kama bakin shi.
Tun daga nan magana ta ƙare. To shine irin wannan rigimarsa da Iran, ai duka ba wani abu ba ne. Ka gane yayi? Iran ba ta kai tattalin arzikinta irin ƙasashe irin su Amurka da sauransu. Ka gane yayi? Su Ingila, su Faransa, ba ta kai tattalin arzikinta. Ita tattalin arzikinta a Asia ne da Middle East. Ka gane ai? Tsakaninsu da Larabawa da kuma Asia irin su China, India da su Pakistan da ina ne da sauransu, ita anan take kasuwancinta. So idan Iran za ta dawo da kasuwancinta Amurka, wadda yana da wahala ma ba za ta yi ba, to za su shirya da Trump. Wannan shine gaskiyar magana.
Shine Gaskiya wannan.
So amma su matsalar da Democrat suka samu, sai suka zubar da tattalin arzikinsu da wannan ɗinsu, sai suke maganan wai our allies, our global economy, global wane ne, global kaza. Ka gane yayi? Suka dinga kawo waɗansu manufofi na ɗumamar yanayi, na renewable energy, na wane ne, suka sa ƙasashe waɗanda suke da shugabannin da ba su san ma hannun dama ba balantane hannun Ba san hagu ba ma balantane hannun dama.
hagu.
Ka gane ai? Suka je suka diga rattaba hannu, wadda yau shi yake cutar da mu.
A can American?
A nan Najeriya.
A wannan Najeriya?
Eh.
To.
Su COP 20 nan da aka yi da G20 meeting da aka yi a Brazil da, sorry, India da wannan Germany, wadda shugaban kasa Tinubu ya je, ai duk ya taɓa waɗannan hannu.
China.
Ka gane ai? So yanzu idan refinery Dangote za ta yi wannan, taya za ta yi? Kaga dole sai an gyara wannan tsarin, ko kuma a bashi lokacin da zai iya yi production. Ka gane ai? Da lokacin da ba zai yi production ba, saboda kare ya ɗumama yanayi. So kaga ai an zalunce mu. Ka gane ai? So irin waɗannan manufofin ne su kuma Amurkawa ba sa so. Kuma su rinka ɗaukan wai ƙawayensu su ɗauki biliyoyin ɗaruruwa, ka gane ai, biliyan da yawa su je su ba ma Ukraine ta yi yaƙi, su ɗauki biliyan kuɗaɗe su ba Isra'ila da makamai, suna yaƙin Palestine, suna yaƙin Lebanon da sauransu. Duka wannan manufofi ne na Democrat wadda ita Kamala Harris ta tsaya a kan shi, shi ya kada ita zaɓe.
To honorable, yanzu za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci. Idan muka da shirin namu a zai ɗora. Masu kallon kurate da sashen Hausa na kan take na birnin tare Abuja cikin shirin Afirka na Gari. Kun ga yadda shirin namu wato ya fara zuwa muku a zagaye na farko, inda muka shigo zagaye na biyu shirin jaridu, sannan ga bisani muka shigo muku da bako. Wannan bako kuma ba bako ba ne wanda kun saba ganin shi lokaci ba lokaci, a wato Alhaji Honorable Malam Habib Gajo, wato mai sharhi kan amurai da kullun, sannan kuma babban a ɗan kasuwa, sannan kuma shugaban wata ƙungiyar 'yan kasuwa a da ke yankin arewacin Najeriya. Kun ji da muka taɓa muku yanda wato gwagwarmayan yaƙin neman zaɓen Amurka ya kaya, a yayin da kuma ajiya wato ta karkare, a yayin da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ya lashe zaɓe wato a zagaye na biyu, a yayin da shi Honorable Habib Gajo ya mana fashin baki irin abubuwan da ke ƙunshi a musamman manufofin jam'iyyar shi da kuma wato rawan da ya taka a lokacin da wato ya kasance shugaban ƙasa kafin Joe Biden ya zo ya amshi. Yanzu shi ma gashi ya ƙara wato wa amshi mulki daga jam'iyyar su Joe Biden, yanzu kuma ya ƙara da wato sabon shugaban ƙasar Amurka a wato a zagaye na biyu. Idan muka dawo za mu buɗe muku layi, sannan kuma za mu ƙara miƙa magana wato ga shi bakon namu, shin mu ji yaya wannan mulki na shi wato Joe Biden, ai wato Donald Trump zai kasance, wani irin rawa ne wato ko kuma gudunmawa ne zai ba wato a ƙasar mu Najeriya. Shin akwai wani darasi da shugabannin Najeriya ya kamata ce sun koya a game da shi wannan gwarzo, wato sabon shugaban ƙasar Amurka? Masu kallon mu, ku dakace mu na da idan muka dawo shirin namu zai dora yanzu nan ba da jimawa ba.
Faɗa kuma ba mu kyashi.
Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuna ganin yadda shirin namu ya faru tun daga farko har zuwa yanzu, inda muka kawo sharhin jaridu kuma muka shigo da babban baƙonmu, wato ɗan gwagwarmaya kuma mai fashi baki akan al'amuran yau da kullum, kuma ƙasar guman ɗan kasuwa, Honorable Habib Gajo. Barka da dawowa.
Barka da.
To Lukoro, barka da dawowa.
To Bello, barka. To masu kallon yanzu lokaci yayi ne da za ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin baki ko kuma sharhi akan abin da muka muku na shirin jaridun ko kuma abin da muka tattauna wato da bako, wanda kuma abin da muka mai da hankali shine mun ɗunguma ne gaba ɗaya kace kaf mun hau jirgi mun sauka wato America, a yayin da wato muke fashin baki akan yadda zaɓen ƙasar America wato ya kai a jiya, a yayin da a hukumance aka ba da sanar cewar tsohon shugaban ƙasa sannan kuma wato Donald Trump shine wanda ya lashe wannan zaɓe wato a zagaye na biyu kenan, wanda waɗannan su ne abin da muka mai da hankali wato akan su. Honorable, barkanmu a daɗawa.
Yau
Kafin mu fara samun wani mai kira na farko.
Ga kira, ga
To ga wani mai kira na farko.
Assalamu alaikum salam. Suna da kaina kuma kake kiran mu?
Malam Bello da Malam Yusuf Koro da babban bako, na muku barka da safiya.
To, muna amsawa.
Muna amsa.
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa ne, Jasta da Kwandagora.
To, Alhaji Dan Hausa, muna tare da kai kai tsaye.
To, Malam Bello, da kai zan fara.
Da kyau.
Magana na gaskiya, yau gabatarwa da kawa Honorable Habibu Gajo, ni dai ban ji daɗin ta ba.
To.
Don yana da kyau idan ɗan APC ya zo, shi ya kamata kama wannan kirari. A yanka ji an ce kasur gumi ne da ka faɗi. Da ai ɗan ta'adda ke na ai. Ai wannan sai ka bari ɗan APC ya zo, ai shi Honorable Habibu Gajo yake. Ka gane, ba kasur gumi ba ne kamar yadda ka faɗa, ba haka yake ba.
To.
To, alhamdulillah. Zan je ni maganan abin da ya faru a jihar mu, wanda yake ba sabon abu ba ne. Mu abin da ma yake sabo a gare mu shine idan aka kashe kamar mutum 200 ko ƙasa ga nan, a ce an samu an waɗi cewa an kashe 10 ko 5, abin da jihar mu ta gada kenan. A duk Najeriya babu jihar da ke ake goya ma ɗan ta'adda baya wanda ya jihar mu, saboda tun da gwamna ya ce ya shi ya yi sulhu da 'yan ta'adda, to shi kenan mu mun shiga uku. Tun daga wannan lokacin ba mu jin daɗi. Masihuwa yau ta yau ta gobe ta ta yau, haka muke. Abin mamaki da hujja ma tsaro ba babu ba, amma wallahi ba su da amfani gare mu. Hatta da dajin soja, wallahi baka isa ka shiga kai ta rabin kilomita tsakaninka da gari, wallahi ba ɗauke ka ba, wallahi baka isa ba.
Allah shi kiyaye.
To kaga kamar waɗanda da aka ce an yanke, ai adadin ya wuce haka, saboda yanzu bari in faɗa maka inda sifika ya hito. Sifika lokacin government ɗin da yake, an ɗauki sarki tun kafin sallah, hakimi tun kafin sallah har zuwa yau, wallahi ba wannan nan bai fito ba. To kaga wanga abu mu sai dai kawai a tsakura a faɗi, saboda shi don saboda shi gwamna ya ce zai sulhu da yan ta'adda, shi ya kawo yan ta'adda suke da alfarma a jihar Niger, suke cin karensu ba babbaka. Ba ko ɗan jarida bai taɓa ɗauko maganar duk ta'addancin da ake muna a jihar Niger ba. Amma gaskiya sau da yawa idan an samu a rafi aka yi, to ana faɗi. Amma ka sani a Mariga Local Government mun yi boundary da Kaduna, mun yi da Zamfara, mun yi da Kebbi, duk gaba ɗaya martara. Wallahi bari ga maka, ai lokacin da ko daga Abuja aka ɗauko ka, wallahi lokacin da mu za a je a so ka. Kuma mutane sun sani, kuma ka sani da aka rena mana wayo, sai jami'an tsaro suna cewa wai suna neman bayanan sirri. To bayanin sirri ya ƙare yanzu, ga shi fili ne, ga wurin da suke, ga inda suke, babu wani abin da ake yi muna.
Ɗan Hausa, shugaban ƙasar Najeriya ya ziyarci wurin, ya muku jaje?
A ba a ne jihar Neja ake haka, kuma gwamna bai zuwa jaje balle shugaban ƙasa.
To ba ka
Ko gwamna bai zuwa jajen abin da ke faruwa balle shugaban ƙasa.
To kaga bambancin shugabanci.
To ka gani, shi yasa muke tunanin mu jihar Neja kamar muna cikin aljihu ne a Najeriya, wani ɓangare da ba a saurin dubawa.
To.
Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta sheku lafiya.
Amin, amin. Mun gode da wannan kiraye da muka samu daga gare ka, Dan Hausa. To kaji Dan Hausa daga garin jihar Neja, shi koken da yake ma gwamnatin ƙasa.
Eh, wato shi ne maganar da muke faɗa, shugabanninmu ba su da kishi.
To ga mai kira nan na gaba.
Ba kamar shugabannin ƙasashen duniya. Dalilin da yasa dukkan jaridun da gidajen wannan suka ɗauki wannan labarin.
Ga mai kira nan na gaba.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam, muna tare da ke, da kaina ake kira mu, sunanki?
Hajiya Salamatu ce daga Katsina.
To Hajiya Salamatu, muna tare da ki, barka da shigowa cikin shirin namu a daidai wannan lokaci.
Mun san dai matsalar ba wuta. Sai dai kawai mai hasashe. Babban abin da zan yi magana, abin da ke faruwa a ƙasar nan, manya-manyan abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan. Talakawa suna jin jikinsu, na ɗaya kenan. Na biyu, dama ga 'yan bindiga sun dame su. Yanzu ma an ce an kawo wata ƙungiya nan wajen Sokoto, wanda ta shafi jihar mu ma Katsina, ko da yake duk abin da ya shafi Najeriya ya shafi mu baki ɗaya. Wallahi shugabannin nan, ku ji tsoron Allah, musamman wakilanmu na nan arewa da na tarayya da na sanatoci. Wallahi ku ji tsoron Allah. Allah ba mu azzalumin kowa ba ne. Mutanen Najeriya, especially mutanen arewa, suna fama da kuncin rayuwa. Mene ne kuncin? Na san duka wannan rayuwar ta shafi duka Najeriya, amma kuncin rayuwar da muke fama da su na wa'annan 'yan bindiga. Tunda aka ga ba a yi masu turji komai ba, ai kowa yana da dama ya shigo daga duk ƙasar da yake so ya yi ma Najeriya abin da yake so. Ba kamar mu jiha arewan nan wanda an azzabe mu, ba mu Ga yunwa ta ishe mu, ga talauci, ga rashin abin yi. Wutan ma da ake samu a wasu 'yan ƙananan sana'o'i, wai an kashe ta. Kai jama'a, shugabannin Najeriya, ina za ku da hakkin mutane? Kun kama yaran mutane kun riƙe, wai kuma kun zama su ɗan bindiga, wai sai an ba da fansa ta miliyan 10 10. Wani ma gidansu ko abincin da za su ci ba su da shi, amma wai dan daƙiƙanci, daƙiƙanci, wai kai alƙali wai ka ce wai sai yaro wai an ba da miliyan 10 wai a gidansu, baccin azabtar da su da kuka yi. Wallahi shugabanninmu na Najeriya, sarakuna da wa'annan malaman da kuka shiru kuna ji, akwai wasu wa'anda ke magana a cikinsu, amma akwai wasu wanda ba ruwansu da mu. Manya-manyan malamanmu na Kirista da na Musulmi da na manya-manyan sarakunan nan, in an cire ka, a cire ka mana. Cire ka aka yi daga aljanna? Ko me za a yi maka, ka ko kai magana mana. Mu ba da kowa ka dogara ba, da kowa ka dogara. Baccin wa'annan kafafen watsa labarai da muke samu, talakawa na magana, a ina muka dogara? Su sarkin Musulmi muna da su, su sarkin Katsina, su sarkin Kano, su sarkin Zazzau, ba sarakunan da ba mu da su. To ko me za a yi muku, ku fito ku magana ma. Ba kamar kashe mu da ake, ba noma, ga yunwa, ga an mai da mutane ga su nan zazzaune, kowa sai roƙo dai ya samu abincin da zai ci. Ba ma bara kuɗi ake ba yanzu, ba maula kuɗi ake ba, maula a baka abincin da zaka ci kake. Wallahi daga alƙalanmu wai alƙali zai yanke hukunci ma yaro wai a ba da miliyan 10.
Mun gode sosai, Hajiya
Ai ba ku da bambanci, misali ba bambanci da 'yan bindiga. Su ma dama in sun kama mutane kuɗin fansa suke nema. Ba ku jin kunya shugabanni? Wallahi akwai ban kunya. Wallahi a ce wanda ma bai yi waje koli ba ya san abin da yake, sai ku da kuka je. Ya kamata a bincike kwakwalwar ku. Wallahi ya
Mun gode sosai, Hajiya Salamatu, a daidai wannan lokaci.
Allah kai mana maganin wannan abu. Allah kai mana maganin wannan abu. Allah kai hishe mu cikin wannan bala'i da mutane suke ciki.
Amin, amin.
Sai an jima, ku huta lafiya.
Mun gode sosai, Hajiya Salamatu daga jihar Neja.
Jihar Katsina.
Jihar Katsina. To, ga mai kira kuma na gaba.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Suna kuma daga ina ke kiran mu?
Barka da safiya, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai.
Lukoro, barka da himma tare da abokin aikin da ina muka fatan.
To makoci, barka da wannan lokaci.
Allah saka da alheri.
Mun gode sosai. Amin, amin.
Na ji shirin sharhin kanun jaridu, wata kan farko dai ina miƙa ainihin godiya ga Allah da Allah ba wannan
Ya dan matsa gaba da
Kaɗan matsa daga gaban akwatin talabijin ka saboda muryar taka na dawo mana nan.
Sai magana kamar yadda Hajiya ɗin nan ta sauka ɗin nan take magana ta uwa ɗaya na ta ɗin nan ta kaɗin ɗin nan. Lallai ilalla abin da muke kira ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, musamman gwamnatin tarayya, wannan kiran nata ne da ƙara duban arewacin Najeriya da irin rahama. Yanzu ka ga wutar nan ta ƙara yankewa take nan yanzu da ta zo ta leko ta ƙara komawa. Watakan duk tuntun nake gaya muku wannan abin da ke faruwa a arewacin Najeriya tansomi ne na a raba arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. Duk wannan abubuwan su ne, amma manya-manyan mu duk da su fahimci wannan abu ko kuma sun fahimta suna amfana da waɗannan abubuwan ne da suke faruwa. To amma lalle ya kamata a ce a kawo ƙarshen wannan abun. Ina mai tabbatar maka tunda har an gane cewa wutar lantarki nan tana ɗan amfani a arewacin Najeriya, to ko an gyara an dinga ɓata take nan, haka za a ta tafiya kan wannan abubuwan. Ina kira ga manyan mu na Najeriya wanda suke cewa su ne manya, to lalle ilalla su kasance suna da murya guda ɗaya. Ina su irin da Hakim Ahmed. Da Hakim Baba Ahmed an san shi mutum ne jagora ne na talakawa, amma ina mai tabbatar maka tun da shike cikin wannan ofis ɗin da aka bashi har ya zuwa yanzu mu ba mu jin bayanin shi akan cewa a tausaya mu talakawa a abu kaza kaza. To shi sanya muke ganin muke kishin cewa a ce irin su wa'annan Habib Jado din na ce su fada cikin gwamnati. To in su fada cikin gwamnati akwai matsalar da cewa ruwa irin abubuwan da suke fito da shi domin mu to albarkacin bakin mu, irin wayannan bakin da suke zuwa to su ma duk za mu rasa su. Da Allah ko da an bashi mukami na siyasa Habib Jado, da Allah kada ya ansa, ya tsaya dai ya kare ainihin muradun talaka da abubuwan da suke tafiya. Ina muku fatan alheri, ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To mun gode, Habu Oga mai kanti jihar Katsina. To mun gode da shigowa cikin shirin namu a daidai wannan lokaci. To ka ji shi abin ma da yake cewa. To ga mai kira na gaba.
Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Da kai na kake kiran mu, suna?
Kaftan Hausa nake kira?
Eh, tabbas Kaftan Hausa kake kira.
Ok, shirin da nake kallo yanzu ashe ba namban da aka sa yanzu bane. Ok, to na gode.
To, mun gode.
Bari in kashe.
Mun gode.
Shirin da nake kallo yanzu.
To shi kaji Abu Oga Mai Kanti ya nuna wato shi yana sha'awar kan maka a ce wani mukami na gwamnati, duba da yanayin kuma baya tunanin akwai wata gudunmuwa da zaka iya bayarwa ta ɓangaren ka idan ka ansu wayannan wato shi wannan mukamai na gwamnati.
To kasan akwai abubuwan da yawancin 'yan arewa suke faɗa. Manyanmu, shugabanninmu. Wai ni tambaya na anan, suwaye manyan arewa ɗin? Sa'annan kuma suwaye shugabannin?
El Rufa'i ya ce ba dattawan arewa wai.
Ba dattawa.
A shi ai cewa ce babu ma. Shi cewa ce babu. Ni tambaya nake, suwaye su?
To.
Ka gane ai? Kaga sai mu fara daga kansu.
Haka.
To ga mai kira na gaba.
So karɓan mulkin, karɓan shiga gwamnati ba.
Dala, ina magana da Kaftan Hausa ne. Shirin da nake kallo yanzu.
Eh, kana magana da kai Tsaye muna tare da kai.
Je ka kai tsaye, muna tare da kai.
Yawa. Yawa. Assalamu alaikum, kuna ji na?
Kaɗan matsa daga gaban akwatin talabijin ka.
Ok, Muhammadu Bello Samaru.
Muna tare da kai, Muhammadu Bello daga Samarin Zaria.
Ok, Muhammadu, amma mazaunin garin Mina.
To muna tare da kai, kai tsaye muna jin ka.
Duka ina muku fatan alheri ku wa'ina masu gabatar da shiri da babban bako wanda kullum ina kallon shirin shi yana waɗin gaskiya, kuma manyan mu ba duk mu suke ba, abinda suka sani matansu da 'ya'yansu da neman duniya. Kuma babban matsalar mu da su da ba su kishin ƙasa, kishi a jiyo suke, sannan ana samun talakawan mu su ma suna taimaka musu, za a zuwa ba mutum ₦100 ko 200 ya zaɓe a mazaɓa. Wani talakan ma an ka gaya mai ka ba ka son wane, ai bai da gaskiya, sai talaka ɗan uwanka ne mai faɗa da kai saboda jahilci da rashin wayewa irin namu. Sannan kuma wannan matsalar tsaro da su ba su damu da shi ba, ai saboda ba a taɓa 'ya'yansu ko matansu. Da a ce sanatoci da rep da shugaban ƙasa da gwamnati an samu cikin 'ya'yansu an kashe, da yanzu sun hana abu. To amma da yake ba ta shawar shi, mu talaka so suke shafa. Sannan kuma babban bakin ciki na manyan malaman mu na addinin Kiristan da na Musulunci da suke wa'azi muka zaɓi wannan gwamnati. Duk sun ja baki sun yi shiru, ɗaya na cikin suke magana. To amma abin da suke mantawa, abin da nake ji musu tsoro nan gaba, ba mu kan mu talaka kaɗai zai sabon abin ya ci gaba da haka, wata ran kowa zai gane bai da wayo. Ka duba magana da babban bako yake waɗi, ƙasashen Turai da abu ya samu, musamman Amerika da Ingila, kan rai ɗaya masu mulki sai hankalin ya tashi. Amma mu nan yanzu ka duba yadda yunwa ke kashe mutane da talauci da sauransu, sai kuma a samu jefi jefin malamai su ce ai ba dama mutum ya Allah ne, Allah ne, amma yayi sanadi yayi. Saboda haka mu gaya mu juna gaskiya. Sai dai mu muku fata alheri da tsarewa da baki ɗaya, amma ba mu da masu kishin ƙasa a ƙasar nan. Sai dai kawai Allah ya taimaki mai ƙwace mu a hannunsu.
Amin.
Shi yasa kullum nake faɗi, gara mulkin soja ma da mulkin wayannan mutanen. Yawa, Allah ya taimake ku, Allah sa ku tashi lafiya.
Amin, amin. Mun gode da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. To bari mu koma kan magana.
Kaga ai shi ya riga ya ansa min maganan ma.
Ta Abu Gami Kanti.
Shugabannin arewa ya ansa min magana. Wato su ne waɗanda su kansu kawai suka sani da iyalansu da matansu da 'yan uwansu.
Wato duk babatun da suke suna da wata manufa nasu na ƙashin kansu.
Na ƙashin kansu. To waɗannan su ne irin shugabannin
Abu Oga ya ba da cigiyar wato wannan wato fitaccen ɗan siyasa arewa, dattijo, sannan mai magana da yan ƙungiyar dattawan arewa, sannan kuma tsohon ɗan jarida wato Dr. Hakim Baba Ahmad. Ya ce batan dabo, kamar ya ce ma ko yana tunanin an bashi mukamin wannan gwamnati, har kuma yana kira gare ka, wato irin awon da kake fito da shi da kake wayar da mutane kai, dan Allah wai ko an baka mukami na siyasa ko na me kaka wai karka amsa.
Eh, wato ai ya faɗi wurin da Hakim Baba Ahmed ɗin yake.
Oh.
Ya ce tun da ya shiga fada shugaban ƙasa.
Shi ne ya makale.
Eh, ai mai ba mu shugaban ƙasa shawara ne.
An dai neme shi a rasa ne akan
Ya yi ɓatan dabo a jagorancin da yake ja na shugabancin arewa.
Mai magana da
To yanzu su Bashir Dalhatu su ne dattawan arewa.
Ka gane ai.
Tafi da kenan.
So idan ka duba bambancin shugabanci da kuma mulki na yadda ake ƙasashe da yadda demokradiyya take a waɗansu ƙasashen, ba irin demokradiyyar da mu muke yi ba ne. Demokradiyyar mu ta zalunci ce, ta cin hanci da rashawa ce, da almundahana. Sa'annan kuma demokradiyya ce wadda bata kula ma da talaka ko tattalin arzikin shi ko tattalin arzikin ƙasar, wadda shi ya sa masu arziki da aka san su su ne masu arziki yau suka faɗo a cikin waɗanda ake kira talakawa. Sun haɗe da talakawa da na sama da na tsakiya a tsanin arziki, dukkansu sun faɗi sun koma talakawa. Yanzu waɗanda muke da su a Najeriya, wadda su ne ake kira masu arziki, daga ɓarawon gwamnati, ma'aikacin gwamnati kenan, in ya saci kuɗin gwamnati ko ya kai matsayin da zai saci kuɗin gwamnati ya sata, shine mai arziki. Idan ka ɗauki 'yan siyasa waɗanda muke zaɓa, in sun hau kan madafun iko, su ma sai su azurtar da kansu, su sace kuɗin su azurtar da kansu. Su ne yanzu waɗanda muke da su kawai masu arziki a Najeriya, daga ɓarawon ma'aikacin gwamnati sai ɓarawon ɗan siyasa. Su ne masu arziki.
Kawai.
Don mun gama yadda suke so ma su karya waɗansu masana'antun ma, saboda kad suna ganin za su iya su zame musu barazana a lokacin neman zaɓensu. So kaga wannan ya sha bamban da ƙasashen da suke gina arziki, suke sa wannan ɗinsu su zama masu arziki. Yanzu a lokacin shi Donald Trump, kusan mutum 265,000 suka zama masu arziki a Amurka, wanda ake kira billionaires, wanda shi wannan Elon Musk ɗin yana ɗaya daga ciki. Yanzu a Rasha, a lokacin da ya karɓi mulki tana cikin wannan matsalolin, amma kafin a sake dawowa zaɓen shi na karo, ina gani na biyu ne ko na uku, ya ce lokacin da ya karɓi mulki babu billionaires sai dai millionaires. Amma yanzu ya sa an samu waɗanda ake kira billionaires a Rasha kusan su 111,000. Kaga wato suna sa shi a mizanin nasara ne. Obasanjo shi ma ya ce lokacin da ya karɓi mulki a hannun Abdulsalam, babu masu arziki, 'yan kasuwa masu arziki a Najeriya waɗanda suke kasuwanci. Shi ma ya zo ya raya wasu. Shi ma kafin ya sauka, ina ganin an samu kusan guda 10 zuwa 20.
Wanda dai sunansu ya fita.
Ya fita. Kuma yawancinsu daga arewa ne. Su ya suke ce musu, ɗan gidan Isiyaka Rabi'u nan?
Abdulsamad.
Su Caccangi, su Dangote, su Otedola, su Mike Adenuga, su Oton Eze, ka gane ai, da dai sauransu. Har da Su Tony Elumelu da sauransu, har da shi mai, ya suke ce mishi, mai kamfanin Innoson Motors ɗin nan.
Tony Elumelu.
Duk a lokacin ne suka samu wannan.
Bunƙasan dukiya.
To amma kaga tun daga nan mun ga gwamnatin ma da ƙyashin mai arziki ma take, shi ita baƙin ciki ma take.
Da ka tara wani abu.
Kai kana da arziki.
To.
Kai ne abokin gabanta, wai kana da arziki, kai ɗan kasuwa ne, kana da arziki. Shi
To Honorable, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bamu saboda yanayin lokaci.
shi shugabanta. O kai ma ɗan Buhariyan ne?
Wane ne? A ni ɗan Najeriya ne.
Ok, to mai goyon bayan arziki ne kenan.
Eh?
Mai goyon bayan arziki ne.
Ka san shi wancan baƙin ciki yake da arziki.
Honorable na Amma ka san Honorable na Dutse yana kallon ka. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka muku wannan shi namu na Afirka Gari na wannan rana Alhamis. A madadin hukumar gwamnati ta Kaftan TV da kan ɗauki ko kan bamu daman kawo muku wannan shiri a kullum tun daga nan Litinin zuwa Juma'a da ke zuwa mu kai tsaye. Sai kuma wato abokin aiki wanda kuma shi jagoran shirin a yau, wato Yunusa Bello Makarfi, sai kuma abokin wato bakon namu wanda kuka saba gani lokaci bayan lokaci, Honorable Malam Alhaji Habib Gajo, sai kuma ni Yusuf Shehu Lukurar Kacinci tare da abokin aiki nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, a huta lafiya.